Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. You are highly welcome to our exciting edition, a new edition of our class. Masu kallon wannan shiri na koyon yadda ake yin kwamfuta, ina muku barka da zuwa ajinmu na biyu a cikin wannan sashi na koyar da kwamfuta da muke yi. Kamar da na faɗa muku, mun yi introductory class, mun san what is computer, at least the basic component of computer, mun fahimci yaya computer take. To wannan class din za mu yi shi practical ne. Wannan practical ne abin da yake how to operate computer, yadda za ka sarrafa computer, wanda wannan shine kamar the basic, wato ainihin shimfiɗa na yadda mutum zai operating ɗin computer. Kamar yadda kuka sani, na faɗa muku cewa computer ɗin nan kala-kala ne. Muna da desktop computer, muna da laptop computer. Wannan computer da ke gabana sunanta laptop computer, but amma akwai desktop, ita ce ganta tana da CPU, wato tower ɗinta a gefe, da kuma monitor da keyboard da mouse separately, but this one komai da komai an yi shi a haɗe. From the beginning, abin da mutum zai fara koya a computer shine yadda zai kunna computer. Idan ka zo kan computer a haka za ka kunna ta. Na farko abin da za ka yi shine sai ka danna power button ɗinka. Ga power button ɗina na kunna. So idan na clicking ɗin power button ɗin nan, me zai faru? Computer nan za ta yi booting. Booting ɗin nan shine wato kaman mutum ne ya tashi a bacci, an farkar da shi a bacci, to kun san sai ya watsake, ya mimmiƙe, ya yi miƙa, ya waye. To ita ma computer tana buƙatar ta miƙan nan. Miƙan nan shine ta wato generated ɗin necessary files ɗin da computer take buƙata yadda zaka samu kai aiki da ita. To kamar da kuka sani, wannan shine booting. So in ta gama booting, immediately tana gama booting kawai, so za ku ga wani interface. So interface ɗin nan da yake shine wannan shine desktop ɗinmu. Wato a nan za ku ga wannan su muke kiran su icons. Kun gan su, ga icons nan, wannan su ne icons. Wannan kuma shi ake kiran shi taskbar. Sannan a mouse ɗinmu muna da left click, muna da right click. In ka ji an ce maka ka yi clicking, wato ana nufin ka yi left click ne. In aka ce maka ba ka yi right click, to shine right click. So abin da za mu fi amfani da shi shine clicking, wato abin da ke kiran shi left click. But amma right click shine kaman abin da muke neman option. For example, kun ga mouse ɗina ina moving ɗin, in nazo ina so ne clicking akan start menu, kun gani? So in nazo clicking zan yi, zan danna wato ainihin left click ɗina ne, sai da danna wato start menu ɗina, clicking kenan. Kun ga na yi clicking, kun ga ya bani menu, kun ga ya bani wani menu, ga software ɗina, ga komai da komai. So amma right click ba, na right click kuma zai bani option ne. Kun ga ya bani view, sort by, refresh, past, graphics properties, display. Wannan to kun ga wannan kenan. So in ka yi right click ɗinka sai ka danna refresh, za ku ga ta ƙara ta yi refreshing system ɗinka. So wannan hoton da gani shine kaman a waya, kaman background ɗin fuskan wayanka. Wannan kuma da kuke ganin su applications ne, various applications da muke amfani da su. So yanzu what next? Abin da yake next shine a computer muna da folders. Folder ɗin nan, in aka ce maka folder, ita ce wato kaman jaka da zaka ajiye abubuwanka masu muhimmanci. So in ka zo kamar a desktop, in ka yi right click zai baka option. In ka zo kan click new zai baka ga wannan nan folder. So in ka clicking folder ɗin nan, so kun ga folder gata nan, sai ka rubuta sunan da kake so ya zama. Bari mu rubuta training, training, training. Okay, so na buɗe folder na. So idan na clicking folder ɗin nan, so kun ga ta buɗe, jaka ce. So in ka zo gefen nan akwai this computer, in ka clicking zai baka. To kun ga ga folders ɗina nan, wannan desktop, document, download, music, pictures, video. Just normally dai yadda yake a wayoyinku, za ku ga suna da wannan, suna ɗan kama da kamar yadda menu ɗin waya yake. So wannan kuma C ɗin nan shine kaman space na computer ɗin. Kun ga C ɗin nan shi ma folder, shi ma space ne. Sannan ga local disk, shi ma akwai files ɗina a ciki. So Idan mutum yana so ya closing din folder din nan, sai ka danna wannan arrow din. In ka danna, zai danna ma close. In kai haka kuma, restore, zai dan rage size ɗinsa. In ka danna nan kuma, zai maka minimize. Minimize shine zai sauka ƙasa. In kana so ka buɗe shi, sai ka dawo nan, sai ka clicking, zai buɗe maka. In kana so ka closing, sai ka danna nan, zai closing maka. Sannan akwai wajen volume. Wajen volume ɗin nan gashi nan, kun ga in ka clicking ɗinsa, zai nuna maka volume ɗinka. Za ka iya ƙara shi, za ka iya rage shi, za ka iya ƙarawa ka rage. So the next thing shine yadda za ka shutting down ɗin system ɗin, ka kashe ta. So da ita computer ba wai ana mata kashewa kamar na TV ba ne. Abin da ake ma computer shine za ka ba process step by step ka shutting down system. In ka zo nan wajen start menu ɗinka, ka zo nan ka clicking ɗinsa, zai baka menu. Sai ka zo wajen power, sai ka clicking ɗin shi. Ga clicking, akwai sleep, akwai shutdown, akwai restart. So sleep shine kwamfutan za ta tafi kamar bacci ne, amma bata mutu ba. Duk abubuwan da kake za su zamto suna nan intact. Yanzu for example, na buɗe folder, Da na buɗe folder nan, sai ina so kar wannan folder ta gudu. Da haka ina so ta tafi sleep, zan ɗan je wasu aikace aikace na ne, in na dawo in ci gaba. So ina zuwa ina clicking nan, na danna power, na danna sleep, automatically zaka kwamfutan ta mutu. So idan ta mutu, ina so ta dawo, ina zuwa ina danna wajen power button ɗina, so computer automatically za ta dawo yadda na batta. So but amma shutdown fa? Shutdown kuma shine completely za ka in ka kashe ta, ta kashe ta kenan, ba za ta kawo ba. In ka clicking in shutdown, kala clicking, za ta wato ainihin mutu. Sai kuma ka zo ka yi restart. Restart shine za ta kashe kanta,